A gaskiya maganganu da wannan mijin wannan mata ya faɗa wadda aka yanke wa mahaifa, babu adalci a ciki, babu kuma wanda hankali zai ɗauka a ciki. Matarka ba ta da lafiya, za ta haihu, a ɗauke ta a kai ta asibiti har a yanke mata mahaifa a jikinta. Ku zo gaban likita, likita ya gaya maka cewa abu ne ya fito a jikin mahaifarta mai girma kamar ƙwallon giginya, idan hakan ya sa an yanke mata mahaifa. Kai baka iya yi mishi tambayar da zai gamsar da matarka ba, har ita ta ji cewan tambayar da kai masa bata gamsu ba, ita bari ta yi masa tambayoyi. Kai baka iya tunawa cewa matarka ta tambaye shi ko bata tambaye shi ba. Mun ji ba wannan ba. Wani likitan ya zo yana mata dressing, likita ne daga garin Jigawa, ya zo yana mata dressing, baka iya tuna cewa shi ya zo da kayan dressing ba ko kuma kai ne ka je ka siyo ba. Matarka ce da yake ta gama amfani a gare ka, an yanke mata mahaifa, ba za ta ƙara haifa maka ɗiya ba, har ma ka rabu da ita. Wallahi maza, ku ji tsoron Allah. Idan kuma kana ganin cewa matarka ka fi ta gaskiya, ka zo gurin Ordinary President, ka zauna kai ma a tebur a yi interview da kai kamar yadda ta fito ta faɗi maganganu. Don haka asibitin Malam Aminu Kano su ma su providing Dr. Nuhu da Dr. Jamila, a zauna da su don a clarifying mutane cewa wannan abin.